الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, wannan takaitaccen jawabi zan yi domin na amsa tambayoyin da wasu ‘yan uwa suka yi min sakamakon bidiyon da na saka shi a shafina na YouTube da Facebook, wadda na yi martani akan maganar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ingancinsa da kuma kasancewansa tabbatacce a Ƙur'ani da sunnan manzon Allah da maganganun magabata. Eh, abin da na faɗa gaskiya ne, ba na faɗa ne da molan kayi ba, kuma abin da na faɗa ginanne ne akan ilimi da kuma abun da salafus salih muka samu daga gurinsu. Da farko, na san mafi yawa 'yan uwa ba su san me ake nufi da kalmar maulud ba, amma kafin na shiga farfajiyan abin da zan yi bayani, mu san cewa mauludi ba shine abubuwan da wasu yanzu suka shigo da shi na kiɗe-kiɗe da raye-raye wadda ya shige gona da iri ba. Wannan ba shine mauludi ba. Zan yi mana bayani akan ta'arifin maulidi bi kulli ijazin, domin mai neman gaskiya ya fahimci abin da nake so na isar ma 'yan uwa. Abin da ake nufi da maulidi a larabci shine yakan ɗauki zarfu makanin, yakan ɗauki kuma ismul maf'ul. In ya ɗauki zarfu makanin, yana nufin gurin aihuwa, ma'ana Makka kenan. Idan ya ɗauki kuma ismul maf'ul, yana nufin abin aihuwa, ma'ana Annabi Muhammad kenan. Wannan shine ta'arifinsa a lugha. Amma idan mun koma a istilahi na su magabata da muka samu wannan abu daga gurinsu, ibara ce akan taruwan jama'a da karanta Alƙur'ani da karanta tarihin manzon Allah da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abu ne wadda Alƙur'ani ya koyar da haka. Alƙur'ani ya mana umarni akan muna mu samu abun kwaikwayo akan a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ma da yawa ba zai san abubuwan da ake faɗa na tarihi da sauransu ba sai ya zo gurin maulidi ɗin. Allah ta'ala yana ce: Bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Hakika abun kwaikwayo ya zo muku cikin, ya zama muku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma cikin shi kansa manzon Allah, wanda Allah ce khuluquhul Qur'an. To abinda ake nufi da maulidi shine a yi ma 'yan uwa darasin halayen manzon Allah da tarihin manzon Allah da rayuwar manzon Allah. Wannan kuma idan muka ce za mu samo masa nassi ƙarar a Alƙur'ani, to duk yadda muka taɓa nassi ne da zai tabbatar da samuwan haka. Misali, mu ɗauki yadda Allah yake kissanta ma annabi tarihin annabawa, tarihin annabi Adam, tarihin annabi Nuhu, tarihin Annabi Ibrahim, tarihin Annabi Musa da sauransu. Da Allah daga ƙarshe sai ke cewa manzon Allah: wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk abin da muke baka na tarihin manzanni, muna baka ne domin zuciyanka ya nutsu. To idan dai har idan aka ba wa manzon Allah tarihin manzanni, zuciyansa dai nutsu ta tabbata kuma zuciyan, to aiko mu al'ummansa da ya ce ya yi shauƙin ya haɗu da mu, ai mu ya fi cancanta a karanta mana tarihi manzon Allah domin zuciyarmu ya samu nutsuwa. Hakika babu wani nassi ƙarar a Alƙur'ani da ya fito ya ambaci kalmar maulidi, amma kuma akwai nususu da yawa da suka yi nuni akan haka. Idan dai har ɗan uwa ya fahimci maganan da na faɗa akan ta'arifin ma'anan mauludi, ma'anansa shine dirasa na tarihin manzon Allah, rayuwar manzon Allah, halayen manzon Allah, sifofin manzon Allah da kuma makamantansu. Wannan hakika fa shine maulidi, ‘yan uwana. Idan dai kuma har haka ne, to ai manzon Allah ma wato ya yi masahabbansa maulidin kansa da kansa. In dai tarihin manzon Allah shine maulidi. Akwai lokacin da manzon Allah ya samu sahabbansa suna hirarraki. Wannan yana ce babu mai ban mamaki kaman annabi Adam, shine wanda Allah Ubangiji ya halicce shi kuma ya hura masa rai daga gare shi. Wannan ya ce babu mai ban mamaki kaman annabi Nuhu, shine wadda Allah ya tseratar da shi daga dufana. Wannan ya ce ba abun mamaki kaman Musa. Wannan ya ce ba abun mamaki kaman Isa, sabiya da Isa ruhullahi ne, Musa kowa dai yana faɗan annabin da ya fi ban mamaki gare shi. Kaga meye a nan?
In dai har mun ɗauki maulidi a matsayin karanta tarihin manzon Allah ne, to sahabbai suna maulidin annabawa ne. Take manzon Allah da ya zo ya ce lallai abin da kuka faɗa, Musa kalimullahi wa huwa kadhalika, wa Isa ruhullahi wa huwa kadhalika, wa Nuhu najiyullahi wa huwa kadhalika. Sai annabi ya musu maulidin kansa da kansa, sai ya ce wa ana habibullah wa biyadi liwa'ul hamd wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wa ana awwalu shafi wa ana awwalu. Annabi yayi musu ta'arifi na kansa kuma ya bayyana musu wasu darajojin da Allah ya bashi. Amma kowanne annabi yana faɗin wala fakra wala fakra wala fakra, ba ina alfahari ne ba, ba ina alfahari ne ba, ba ina alfahari ne ba. Wannan hujja ne mu a gurinmu, mu masu karanta tarihin manzon Allah, dan manzon Allah da kansa ya faɗa masa habbansa darajojinsa. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yanka ma kansa, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Qatada. Manzon Allah aqqa an nafsihi ba'da al-bi'sa, yayi yanka ma kansa bayan an turo shi, ma'ana bayan ya zama manzo ya sake yin wani yanka. Sahabbansa suka tambaye shi suka ce ya Rasulullah, wannan yanka kuma na menene? Manzon Allah ce domin farin ciki na turo ni da Allah ya yi rahama ga talikai. Abin da za mu lura da shi a wannan hadisi shine abin da manzon Allah ya yi na yankan, da kuma keɓance wannan yankan da cewa yana farin ciki ne da turo shi da aka yi a matsayin annabi. Idan muka koma wani ɓangaren, manzon Allah ya yi azumi ranar Litinin. Aka tambaye shi me yasa yake wannan azumin, sai ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan rana ne wanda aka haife ni a ciki. Na san a ƙarƙashin wannan wani zai yi tambaya ya ce me yasa ku ba za ku yi azumi ba, kuke yin bidi'o'i wadda manzon Allah bai yi irinsa ba? Ayya, ai nau hanyar bayyana farin ciki suna da yawa, azumi ɗaya ne daga ciki. Idan za mu yi magana akan wannan, za mu koma ɓangare na ijtihadi. Idan mun koma ɓangare na ijtihadi kuma za mu sama ma haka asali sosai, dan na san wanda ke sauraro na ƙila yana da ilimi akan cewa ijtihadi ɗaya ne daga cikin yadda ake istinbadin ahkamu shar'iyya, ake fitar da hukunce-hukunce na shari'a. To idan aka ce misali me yasa mu ba mu azumi, to ai akwai wasu asalo wadda sahabban manzan Allah suka nuna wanda ba azumi ne ba kuma nuna farin ciki ne da zuwan manzan Allah ɗin. Misali mu koma tarihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Madina me ya faru? An yi waƙa, mata suna waƙa, ana rera buɗa, ana tala albadru alaina. Wannan mai nuna farin ciki ne da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ana yi a gurin maulidi, su ba azumi suka yi ba, wannan abun suka yi kuma annabi bai hana su ba. Me ake nufi da sunna? Sunna shine wato abin da manzon Allah ya faɗa, ko abin da manzon Allah ya aikata, ko abin da aka yi a gaban manzon Allah bai hana ba. Manzon Allah ya je Madina an fuskance shi da waɗannan abubuwa, annabi bai hana ba. Bayan haka a cikin Madinan still wasu daga cikin maza sun watsu a tsakanin sassan Madina suna farin ciki, suna Muhammadu ya Rasulallah, Muhammadu ya Rasulallah. Ma'ana sun shiga lunguna da hanyoyi, kamar dai misali yadda ake yin zagagari. Wannan ba na faɗa ne a kaina ba, yana nan cikin rubuce cikin littattafan tarihi. Kuma idan mutum adali ne, in dai zai mana adalci, zai iya kiyasin abin da muke yi da wancan abin da ya faru lokacin da manzon Allah ya je Madina. To dukka ba wannan ba, shi soyayya ba an takaita shi ne da kuma nuna farin ciki ba an takaita shi ba ne a iya yin azumi. Shi al-ihtifalu din shi ma kansa yana da mazauninsa, kuma idan mun koma ijtihadi da kuma maganganun malamai da mu samo ma haka dalili. Akwai hadisi again wanda Imamu Muslim ya rawaici hadisin, Bukhari ma ya rawaita. Manzo Allah ya je ya shiga Madina ya samu Yahudawa suna azumi ranar Ashura, ya ce me yasa suke wannan azumin? Sai suka ce muna yin azumin ne saboda farin ciki a wannan rana ne Allah ya tseratar da Musa ya halakar da Fir'auna. Mai manzon Allah ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa. To idan muka lura da wannan ɓangaren, su suna yin azumi ne domin tuna wani tarihi, suna yin azumi ne domin tuna wani tarihi na wata abin da ta faru da kuma farin ciki da abin da ya same su na halakar da Fir'auna. To idan dai har za su yi haka domin nuna farin ciki su yi azumi, kuma manzon Allah ya ce shi ya fi cancanta da shi da sahabbansa akan wannan, to ai kuwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan sun yi Maulidin Manzon Allah sun nuna farin ciki, wannan ba laifi ba ne, wannan abin so ne. Idan muka koma wani ɓangaren kuma za mu samu malamai sun yi maganganu Akan ingancin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koma maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, muhaddisi kuma masanin ilimin hadisi, mai shahararren littafin nan Nukhbatul Fikr, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kenan, wanda ya yi sharhi Masahihul Bukhari mai Fathul Bari. Ya yi magana akan maulidi kuma ya inganta maganan Maulidin Manzon Allah, ya ba ma Maulidin Manzon Allah hujja ƙarara. Mai bukatan haka ya koma makaranta ya nemi littafi ya duba. Sannan Imamu Suyuti a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi ya yi magana akan Maulidin Manzon Allah, kuma ya ce lallai Maulidin Manzon Allah ana ba da lada akan yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki har ya yi ta'arifin maulidi a gurinsa. Ya ce maulidi shine a taru a karanta Ƙur'ani, a karanta tarihi, a raba abinci. To idan dai har wannan shine maulidi, wannan aiki ne mai kyau kuma Allah zai ba da lada akan haka. Sannan akwai Shamsuddin Ibn al-Jazari, shi ma ya yi magana akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba mu maulidi hujja ƙarara. Sannan akwai Alhafiz Shamsuddin Ibn Nasir Dimashqi, Ibn Nasir Din Dimashqi, shi ma ya yi magana, ya ba da hujja ƙarara na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah, wadda ɗaya ne daga cikin a'lamu na Wahabiyya, Wahabiyya suna ji da shi, idan an faɗa musu magana an ce Ibn Taymiyyah ne ya faɗa, to gaba ɗaya wannan an zo alƙaulul fasli. To Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi Iktida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim yayi magana akan maulidi, kuma magana mai daɗi, magana na adalci. Ya ce masu yin maulidi imma suna kwaikwayon nasara ne, imma mudahatin lin nasara fi miladi Isa alaihi salam, wa imma muhabbatan lin nabi wa ta'zim Allah. Imma suna yi ne domin su kwaikwayi nasara wajen Kirsimeti yadda suke yi na Annabi Isa, imma suna son manzon Allah ne. Kaga a nan Ibn Taymiyyah bai yanke mana hukunci kai tsaye ba, ya bar abun ne gwargwadon niyyanmu, sabila da innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To idan dai har niyyan ya zama to kwaikwayon nasara ne, ya zamo man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, an kwaikwayi yahudu kenan. Amma in niyyan ya zamo son manzon Allah ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'zim Allah, ko son annabi ko girmama annabi, Ibn Taymiyyah sai ya ce wallahu qad yusibuhum, Allah zai ba su lada ala hazihi mahabba, akan wannan soyayya. Yace la alal biɗi, ba biɗa ba ne, min ittikhazi yawmi maulidin nabiyyi idan, a riƙi ranar Maulidin Manzon Allah idi. Wannan karara yana cikin wannan littafin, ban yi ƙarya ba. Amma duk malaman izala idan da su zo su kushe maulidi, ba su kawo irin waɗannan maganganu na magabata, sai dai su zo su yi hawan ƙawara ma addini, su ce Allah ya hana, manzon Allah ya hana. To ai ka ce Allah ya hana abu ba hujja ba ne, ai ka ce abu haramun ne ba hujja ba ne, ka kawo yanda Allah ya hana shine hujja. Duk ƙaryanka babu yadda zaka ce nan Allah ya hana, ya ce kar a yi farin ciki da zuwan manzon Allah, ko kar a yi farin ciki da aihuwar manzon Allah, baka isa ba. Mafi yawa ma abubuwan da yake faruwa a sha'airullahi na ibadu, atharu ne na annabawa. Maqamu Ibrahim yana daga cikin sha'airullah, gurbin Annabi Ibrahim ne. Safa da Marwa, menene Safa da Marwa? Wannan kai koman da Sayyidatuna Sara ta yi a wannan gurin, Sayyidatuna Hajara ta yi a wannan wajen, shi yasa Allah ya mai da gurin gurin bauta. To ashe mafi yawa ma wasu a alamu na addini da sha'airu na addini, mafi yawansu gurabe ne na salihai. To duk duniya akwai salihin da ya kai manzon Allah, akwai muminin da ya kai manzon Allah, akwai annabin da ya kai manzon Allah. Idan Allah zai mai da guraben annabawa ya zama wajen ibada, to kuwa aihuwan manzon Allah wannan ranan rana ne wanda duniya ba su da kamanta. A ƙarshe abin da zan ce, na buga misali a baya, na ce waɗanda suke ce Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biɗa ne, shirka ne da sauransu, he sukan ce wai annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umar bai yi ba, Sayyidina Usman bai yi ba. Bil muqabil ina musu tambaya akan haka. A Ramadana muna yin tafsiran Alqur'ani da majabaki, kuma bil muqabil idan za a yi wannan za mu ga manzon Allah bai yi ba. A zamanin manzon Allah ma babu Qur'ani sukutum. Shi kansa haɗa Qur'anin biɗa ne. Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Abubakar aka haɗa, ba manzon Allah ne ya haɗa ba. Akan haɗa Qur'anin ma sai da aka yi maganganu, aka yi ta jan zare akan abin, daga ƙarshe Allah ya haɗa zuciyarsu akan haɗa. Biɗa ne. A zamanin Sayyidina Usman aka sake haɗawa. Lokacin babu tafsiri ba, amma fara rubutu akan tafsiri ba.
Rubutu akan tafsiri sai a zamanin tabi'ai ne ma aka ce an fara. A zamanin manzan Allah sai dai kawai tafsirul Qur'ani bil Qur'an, al-Qur'ani da al-Qur'ani ko al-Qur'anu bis sunna. Amma al-Qur'anu bil ijtihadi da kuma hada tafsirin Qur'ani sai a zamanin tabi'ai. Wasu sun ce mujahidi ne, wasu sun ce farra'u ne, wasu sun ce an ambaci sahabbai dai da yawa. To mun ga ashe shi kansa hada tafsirin Qur'ani ma ba a yi ba sai bayan wafatin manzon Allah da shekaru. Mafi yawa ayyukan addini da izdihar na wannan addini sun faru ne bayan wafatin manzon Allah. Sakamakon lokacin da manzon Allah ya kiraye addinin yana nan a dunkule guri guda a cure, an dasa tushensa. Bayan wafatin manzon Allah, he wannan tushe ya fitar da rassa da yawa, karkashinsa aka samu ilimomi da yawa. Tunda a zamanin manzon Allah babu fikihu, babu usulul fiqi, babu mustalahil hadisi da sunan su babu, amma akwai shi cikin al-aqwal wal af'al kamar yadda malamai suka ce. To haka ka ce a zamanin manzon Allah babu maulidi, akwai shi tunda a lokacin annabi yake rayuwa, amma ba a ambace shi da maulidi ba sai da masoya suka zo daga baya wanda ba su ga manzon Allah ba, ba su ji maganan manzon Allah baki da baki ba, ba su yi kwalli da manzon Allah ba, sai ana faɗa musu tarihin manzon Allah dan zuciyarsu ya shaukantu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mai gaba da wannan sai wanda zuciyarsa ba ta san manzon Allah, babu. Kuma kofan da na bayar na maganan zan yi muƙabala da wanda yake musu akan maulidi yana buɗe. An kira ni a waya da yawa wadda ba zan iya misalta kiranye-kiranyen da na samu ba, da masu godiya masu godiya suna da yawa, sabila da an fitar musu da abin da suna kokonto a zukatansu. To amma abin da zan cika shine, idan dai kana son sai na kawo maka hadisi karar da ya ambaci kalmar maulidi ko ga yanda sahabbai suka taru suka yi maulidi a ƙofar gidansu, to sai ka kawo min yanda manzon Allah ya tara sahabbai da majabaki ya musu fasaran Alkur'ani. To abu ɗaya zan cika mana da shi. Ana yawan tafsirai ne a cikin Ramadana domin girmama watan Ramadana da kuma abin da ya zo a watan Ramadana na Alkur'ani. Don haka in za ka yi tafsiri a Ramadana domin girmama Ƙur'ani da girmama watan Ramadana, to in Rabi'ul Awwal ya zo ka fito. Don a watan aka haifi wanda ya zo da Ƙur'ani. In a Ramadana aka saukar da Ƙur'ani yasa kake tafsiri har da majabaki, bayan baka da magabaci kuma ba wani sahabi da za ka kawo yayi wannan abun, to ai kuwa in an zo an yi taron don samuwan manzon Allah ba za ka ce sai an kawo maka wani magabaci ba, za ka ce bil muqabil ne. A'a, mun yi wancan tafsirai domin mu girmama samuwan Qur'ani, a yawaita karanta shi kamar sabila da manzon Allah yana yawaita karanta Alqur'ani a watan Ramadana da shi da sahabbansa. To ai a watan Rabiul Awwal kuma ai wannan annabin shi ya zo mana da Alqur'ani, wannan annabin ba dan shi ba da ba mu shiryu ba, laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Dan haka sai mu zo shi ma a wannan watan mu yi mauludi, mu girmama annabi, mu kamba mu manzon Allah, kamar yadda Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku girmama shi, ku kambama shi. Dan haka babu mai ganin darajar mauludi sai wanda ya san darajar wanda ake maulidin domin sa. Dan haka ni shawarin da dan bayar shine, idan baka yin abu to kada ka kushe masu yin abin. A'a, idan abun kai a gurinka bai yi ba ne, ka kawo dalilanka, amma kada ka zagi wannan abu. Wannan shine insaf ƙwaya ɗaya, babu wani maganin tashdidi. In za ku hura sifika ku faɗa, za mu hura sifika mu faɗa ma mutane. In za ku ce kar a fito a girmama annabi, wallahi tallahi mu za mu faɗa wa mutane a fito a girmama annabi. Kuma wallahi babu wadda ya yi asara, ƙarshen asara, kamar wanda ya ce yana karanta Alƙur'ani amma bai ga gurbin da zai yi murna da samuwan manzon Allah. Wallahi babu wanda ya asara kamar haka. Mu kan duk aya in muka duba ta a Alƙur'ani, annabi Muhammadu muke gani a jikin aya. Kuma mun gode ma Allah, Allah ya kara mana san manzon Allah. Kiran da zan yi a ƙarshe shine, abubuwa da yawa suna faruwa a gurin maulidi wanda abubuwan ƙorafi ne, sun fita a cikin niɗaki na koyarwar manzon Allah. Cuɗanyan maza da mata, a kiɗe-kiɗe wadda ya ƙetare ma shari'a. Hakika wannan abu muna ahir da shi, kuma wannan abu ba shine magabata suka yi ba. Abinda muka sani magabata ana taruwa ne a yi tarihin manzon Allah, a raba abinci, a karanta kasidu na baitukan manzon Allah, wanda dukka tabbataccen abu ne. Lokacin da manzon Allah ya shiga Madina, ya shiga garin Makka, fatu Makkata, me ya faru? Abdullahi ibn Rawaha ya zo yana rera baitoci masu daɗi a gaban manzon Allah. Sayyidina Umar ya tankaɗe shi, Ya ce masa a fi haramillahi wa bayna yaday rasulillah, a gaban manzon Allah a cikin harami. Me annabi ya ce masa? Ya ce da'ahu ya Umara fa innahu ashaddu alaihim min waq'in nabal. Ka bashi ya Umar ya ci gaba da wa'innan kasidu. To ashe a karanta ma annabi kasida yana burge manzon Allah, a karanta Qur'ani ma annabi na jin daɗi, kamar yadda Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. To mu mun tabbatar annabi na jin daɗi da abin da muke yi, kuma waɗanda suke shige gona da iri, wannan ba maulidi ba ne, ba mu tare da su. Amma idan dai abu ya zama a hududu shari'a, nuna farin ciki ne, kuma abun bai yi musara'a, bai yi kokuwa da wani ka'ida da manzon Allah ya zo da shi na shari'a ba, wannan abu ne da yake da kyau, kuma za a ba da lada ma wanda ya yi. Ni a guri na ma a fahimta na gwargwadon abin da na fahimta na maganganun wasu, wannan sunna ce mai ƙarfi, ba zan kira ta bid'a ba. Kuma mai son ya ga haka ya zo mu zauna da shi, wallahi zan fito masa da haka ƙarara idan dai gaskiya ke nema. Kuma na tabbata duk wanda gaskiya ke nema, idan ya saurari magana na, in Allah ya masa ilhamin shirya, zai shigo cikin zirinmu masu murna da farin ciki da zuwan watan da aka haifi shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan takaitaccen bayani nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu haɗu da 'yan uwa a sauran darussan da muka saba karantawa. Na'am.
أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.